To ai wannan shine ke kan mutum zai buga. Ai daɗin abu ne buɗaɗɗe. Rikici ake tsakanin Hausa Fulani da ƙananan ƙabilu, wanda Hausa Fulani majoritin su musulmi, su kuma ƙananan ƙabilu majoritin su Kiristoci. Da ana samun su ma musulmi a cikin ƙananan ƙabilu, musamman Terawa akwai musulmi da yawa, da Jerawa akwai musulmi da yawa a cikin su. To amma kaga na yanzu rikicin zaka ga kan uwa da babu ne, bai bar musulmi bai bar Kirista ba, bai bar wani yare bai bar Bahaushe ba bar Fulatani ba. To sai kanka ya buga. To wannan ya dace dai security report ya fito a wurin ma'aikatan tsaro na leƙen asiri da ma'aikatan security su samo bincike na gaskiya, kuma su yi wa gwamnatoci bayani, musamman gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Plateau, don ta san ta inda za ta soma. Tunda ai sai ka san ciwo kake iya ba da maganinsa. Sai an san wannan ƙungiya da suke ta'addancin me alakarta, wani buri ne da ita, me tunaninta. Ai yanzu Boko Haram an san bukatunsu. Mutane da suka gina kansu a wata aƙida, suke ga kowa dan aljanna, su ne yan aljanna, kowa dan wuta ne, su ci dukiyar mutane, su abin da suka ga dama, ba laifi ba ne a karatu irin nasu. Yan bandit kowa san su, mutane ne yan ta'adda masu barayi, masu kwacen kuɗi, kowa san aƙidansu da maradunsu. To amma yanzu wannan ƙungiyar suka ce daga wani addini suke, daga wani yare suke, me manufarsu, me suke so su cimma. Ka gane? Haka mai Boko Haram a dauri wanda suka yi ƙauyen da ya kafa tutar su ma ba za su tsaya garin ku ba, ku Allah ne, ku kun bi, ku jinin ku amana ne. Dan mai wata aƙida ce da su, suna kira da su ma gwamnati ce da su, kuma gwamnatin irin ta addini, amma ba irin wanda muka imani da irin wanda suka imani da shi. To duk wanda ya yarda da su to ya zama talakan su, kuma ya tsira daga sharrin su. Saboda haka wasu lokacin ƙauyukan suna musu siyasa, ba su nuna sun yarda, shikenan sun tsira. Ka gane? To amma kamar aƙida Mai Tatsine da ta zo, ai ko ta aƙida sosai, ba su amfani da hadisi, ba fiqihu, Qur'ani kawai, kuma wanda ya yarda da wannan shine tsarkakakke. To ko faɗa Mai Tatsine ake kai, in ka yarda da wannan layin, kai kana biya al'aƙida su, kai ka tsira. To mai zo na faɗan cikin dare an shigo ƙauyuka an kakkashe an bubbuge da musulmi da kirista da fulatani da waye. To ya rasa to su wannan masu ta'addancin me manufarsu, me suke tallata, me suke karewa. Ka gane? To gaskiyar labari shine hakikanin gaskiya, kamar shawarar ba hukumomi, wannan rikicin na sabuwar ƙungiyar da ta soma na Filato da Benue, a samu jami'an leƙen asiri na ƙasa, na gida da na waje, su DSS da NIA, su bincike na leƙen asiri, su kawo gwamnati cikakken report. Wani na kira da mai ba shugaban ƙasa shawara ɓangaren tsaron, Malam Nuhu Ribadu, da su DG da DSS da NIA da DIA, su fito su kyakkyawan nazari, da kuma gwamnatin Filato, domin su san wannan ƙungiya daga ina take, ina take samun kuɗinta, me manufarta, wani abu take so ta cimma. Domin na farko dai in ba a gyara wannan ba zai ɓata zamantakewar jama'a. Domin in aka ce musulmi na kawai kirista hari, to kaga an tunzura kirista duk inda ya ga musulmi ko wuce aka zo yi ya rama. Idan kiristoci ake kawai hari, suke kawai musulmi hari, musulmi ya zai tunzura wata ran duk inda ya ga kirista wanda bai ji bai gani bai kai masa hari. To daga nan ka ƙasa shirin wargajewar ƙasa ya faru. Kaga irin abin da ya faru kenan tsakanin irin Hutu da Tutsi na Rwanda, da irin abin da ya faru na kabilanci na Sabiya da Croatia, da abin da yake faruwa a Southern Sudan da Sudan, duk gashi nan dai da irin wannan turawa suka raba su, ba su raba su kuma kowane suka je suna ƙasa hayan sun ƙi barin su zama lafiya.
Gashi na Har yanzu.
An ce Sudan ta kudu da ta arewa, ta arewa musulmi da majority, ta kudu kiristoci majority, dukiyar man fetur ɗin a hannun kudu yake, amma na zaluntar su. To a raba, an raba, to kowa sun ƙi barin su zama lafiya. Ita ta arewan yaƙi ake tsakanin Dagwalo da Alburhan, shi na can tsakanin Salva Kiir da wane ne, shi ba faɗa ake.
Wannan tsakanin musulmi da musulmi.
Wannan tsakanin kirista da kirista, kuma a garin neman mulki da waye zan fi iban kaso mai kwaɓi a dukiyar ƙasa.
Kawai
Na arewa wannan duk zinare ne.
Kuma duk
Manin suke na zinare suke iba, suke kayan Dubai, suke sa irin na Zamfara. Ambassador Umar Ɗahiri duk ya ne masanin diplomasiya ne na duniya, ya ce mulkin wato kowa na ga gwargwaron na samu fawa fiye da tawani.